Matsalar nan ta garkuwa da mutane na ci gaba da canza salo baya ga tare hanya ko kuma shiga cikin garuruwa ko kuma ƙauyuka a kwashe mutane domin neman kuɗin fansa. Sabuwar dabarar da masu garkuwa da mutane ke yi kullum ƙara canza sabon salo take yi, a inda da zarar hukumomin tsaro sun fahimci wannan samfuri, sai ka ga masu satar mutanen domin neman kuɗin fansa su ma sun canza wani sabon samfur. Keke mai kafa uku, wato keke napep, na daga cikin ababen hawan da mutane za su yi tsammanin ba za a iya satar mutane da su ba, duba ga cewa ita ce abar hawa mafi sauƙi ga al'umma na harkokin zirga-zirga na yau da kullum, musamman a cikin al'umma. Sai gashi an yi rashin dace a inda wata yarinya mai suna Aisha ta tsallake rijiya da baya bayan da ta faɗa hannun wasu masu garkuwa da mutane bayan shigansu wani keke mai kafa uku, wato keke napep, kamar yadda muka ji daga bakinta.
Aisha.
To, ya ki ɗan yi mana bayanin abin da ya faru da ku.
Mun je za mu hau, na zan hau keke napep.
Yaushe?
Jiya. A Yoruba Road. Sai na hau keke napep ɗin, na samu da wata mata da yarinya a ciki. Mun ci gaba da tafiya.
Ina zai kai ku shi mai keke napep ɗin?
Kabala. Ita za ni zan sauka a bus stop ne. Shine ya ce zai sha mai. Ya sha, ya tsaya ya sha mai. Maimakon ya gidan mu hanyar Kabala, sai wata hanya daban. Sai ita matan ta tambaye shi, ta ce mai, "Malam, ina za ka yi da mu?" Sai ciro bindiga, sai ya nuna mata, ya ce in ta ƙara magana sai ya harbe, sai ya yi harbi. Shine muka yi shiru.
Ya ce muku?
Eh.
Ku biyu ne dama a cikin keke napep ɗin?
Eh. A da yarinyar, mu uku.
Hanyar ina ya nufa da ku?
Can wurin hanya kamar zai je, ya miƙe ne kamar wurin Damkwata, ya miƙe hanyar dai duk ba kyau, kuma hanyar shiru.
Kamar ya ɗauki hanyar ma fita gari kenan gaba ɗaya.
Ta nan ya bi. Sai muka yi shiru duka, muna ci gaba da tafiya, muka yi ta tafiya. Sai ya zo wani daji, sai ya ajiye mu. Ga wata mota nan da mutane da yawa a ciki, har da wata mata ma.
Amma kun gane wuraren dajin koko ba za ki iya gane gun ba?
Kawai dai na san dai hanyar dai da ya bi da mu ta wurin kwazazzafan nan, nan kaɗai na sani. Sai ya ce mu shiga wannan babban motar da mutane suke a cikin motar. Shine shi wanda ya ajiye mu sai ya juya.
Shi mai keke napep ɗin?
Eh, sai ya juya.
Yaro ne ko kuwa babba ne?
Wani fari haka, bai da jiki.
Matashi ne?
Eh. Shine ya ce mu, sai ya ce mu, aka tura mu da bindiga, aka ce mu shiga cikin wannan babban motar. Da muka shiga, shine ya ce shi zai tafi, sai ya tafi. Da ya juya, shine muna cikin tafiya a hankali a cikin wannan babban motar, har wani mutumi ma ya yi magana, ya ce mai su a sake su, a sake su. Suka mai magana ƙin shiru. Shine suka cire mai ɗan yatsa da almakashi.
Shi mutumin? Suka yanke mishi?
Eh. Ana hakan ma sai aka kira mijin ita matan da take da yan biyu da yan biyu da ƙannanta, ƙanwarta guda ɗaya. Shine suka kira mijin, mijin bai ɗauka ba. Sai suka ce ta bada wani namba. Suka bada, ta bada namban ko kakarta ne. Eh, suka kira, sai ta yi magana, sai suka ce to suna hannunta, su huɗu ne dama. Shine an je can can wani tsakiyar wani wurare duk ciyayi, sai mota ya lalace, shi suka tsaya.
Duk kuna ciki?
Duk muna ciki. Da motan ya tsaya, shine matan ta ce in ta fita in biyo ta in kawo mata ruwa.
Ita wannan mata da kuka hau tare?
Eh.
Eh.
Sai ta ce yarinyar ta za ta yi fitsari, sai aka ce ɗayan ya raka ta. Sai ta ce a miƙo mata ruwa, sai aka ce ni in miƙa mata, sai na miƙa mata. Ita ma ɗayan mai cikin ta ce ita ma za ta yi fitsari, aka ce mu je tare. Shi ɗayan ya tsaya yana gyaran mota, yana gadin wancan, shi kuma ɗayan aka ce ya gadin mu. To bai taho da bindiga ba. Shine muka samu da aka ce kai abu, shine mu muka samu muka fara guduwa. Da suka hango cewa mun gudu, shine suka fara biyo mu. Shi ɗayan ya baro wa'incan, sai suka fara biyo mu uku. Muka sa muka fita bakin titi, sai wani mai keke napep ya ce mana ai ya ga sanda aka shigo da mu nan, sai sa ya tsaya, dama ya taɓa taimakon wasu 'yan makaranta a nan wurin.
A daidai wani guri ne?
A bakin titin, ta nan wurin bakin titin wurin ciyayi, hanyar ba kowa da yake shi kaɗai.
Wajejen Don kwata ɗin?
A'a, wannan mun wuce wurin ma da nisa. Shine ya ce Eh, da ma muka gan shi ya zauna shi kaɗai, sai matan take cewa anya shi ma ɗin ba ɗan uwansa bane, kan mu shiga.
Sai ya tsaya ya ɗauko.
Sai ce a'a, zai taimake mu ne. Shine ya taimake mu.
Ya ɗauko ku ya fito da ku. To su mutanen Shi da mai keke napep da ya ɗauke ku da su waɗanda suke cikin motan, kun gan su suna da wane yare ne haka? Su Hausawa ne ko kuwa?
A'a, shi su na cikin motan ina ji dai suna yin wani yare, amma dai ba ni ba ma san irin yaren da suke yi ba, wani yare dai suke ma junansu.
Ba Fulanci ba ne?
Ba, wani yare ne dai suke ma junansu. Dan da ɗayan ma shi ne wanda ya kawo mu zai juya, shi sun mai yaren.
Shi wanda ya kawo ku, wanda ya juya ɗin. Lokacin da ya ɗauko bindiga yake ya nuna muku ya ce in ba ku shiru ba zai harbe ku. Ya mai da bindiga ne ya ci gaba da tafiya?
A'a, ya riƙe bindigan a Eh, ya yi haka da shi kamar zai na so ta baya ta ƙasan abin keke napep.
Yana tuƙin kuma yana
Shine muka yi shiru.
Kuma ta cikin jama'a kuka yi ta wucewa? Ba
Sai da muka wuce ta wuraren lungu-lungunayen nan. Shine wuraren to duk ba mutane a wurin, wurin shiru.
Da rana ne ko da yamma ne ko da wani lokaci ne?
Wuraren dai ƙarfe 1 haka an gaggama saukowa daga masallaci.
Na'am. Da rana ma kenan. To, cikakken suna?
Sunana Ibrahim Sani Inga, an fi sani da Inga.
Na'am, to ya kuke da ita wannan yarinya da wannan lamari ya kasance suka tsallake rijiya da baya?
To, ita wannan yarinya ‘yata ce, ni na haife ta. Kuma ba abin da zan ce ma Allah sai dai godiya, tunda ya kuɓutar da ita ya dawo mana da ita lafiya. Kuma duk kowane lokaci, duk lokacin za su tafi, za su dan fita haka nan, nakan ce su yi addu'a, especially in za su je makaranta. Yawwa.
To, a matsayin ku na iyaye, wannan al'amari kusan a yanzu shin yaya kuka ji na faruwar irin wannan abu da ake ganin gashi kuma ya shigo cikin al'umma har ma da yaudara da sauransu a cikin irin wannan lamari?
To, abu ne wanda da kana jin shi daga can nesa har ya zo cikin gari, daga cikin gari ya zo anguwa, daga anguwa ya zo har cikin gida. Tunda yanzu gashi abin da ya faru da ita diyata. Saboda haka nan ina kira ga iyaye da su riƙa sa ido ga 'ya'yansu, kuma wanda Allah bai hore mai abin hawa ba to ya riƙa lura, tunda yanzu abin ya zama wani iri, ana amfani da keke napep, za a ci an ɗauki mutum a kai shi. Dama raɗaɗin da ake yi cewa suna ɗiban mutane su kai su kaman an yi kwangila ne, idan aka kai suka kai mu masu garkuwa da mutane, keke napep ɗin ya zama nasu ko mota ta zama nasu. To yanzu gashi abin ni na gazgata wannan abu tunda ya faru da diyata abin nan Aisha. An kai ta, mai keke napep ya kai ta, ya sa aka ba masu mota.
To, ko akwai wani kira da za ka ga ita kanta gwamnati da ƙara sa ido akan irin waɗannan abubuwan, musamman yadda take cewa dama in an hangi irin waɗannan a yi ƙoƙarin sanar da su?
To, gaskiya ina kira ga gwamnati da ta tashi tsaye, kuma saboda wannan abin yadda ake gani abin fa sai ƙaruwa yake yi. Mutane su ma ɗin gwamnati ba ita kaɗai ba, mutane ya kamata su ma su sa ido game da maganan tsaro ɗin nan, don abin yana nema ya gagari mutane. Wannan abin da sa shi wannan faɗakarwan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutane su tashi tsaye in an ga yanayin baƙin ido ko kuma wani abin nan wanda ba a yarda da su ba shine. Amma gaskiyar magana shine wannan masu keke napep da masu mashin ma lalle lalle a hatara da su, ba dukka ne na kirki ba a ciki. Yawwa.